بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 17 ga watan uku ko hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Eh? To ko dai ni nake tsallake ne. 21 ga wata na musulunci. To 21 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau din ita ce ranar 28 ga watan nawa? Ga watan Oktoba ko watan goma, eh? Shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 43 ko? Muna nan akan almu'ahilat, waɗanda suka cancantar da sahabbai suka riƙi duniya, mai ma'ana duniya ta dawo hannunsu. Ko da duniya ake so, idan aka bi Allah za a samu. Waɗanda suka yarda da alkawarin Allah, suka bi abin da Allah yake so, suka bi tsarinsa, ya dawo ya damƙa musu duniya. Wannan labari Allah ya ba mu shi a cikin Alƙur'ani akan mutanen Fir'auna, in dai ba mun manta ba. Allah ta'ala ya gwada mana yadda mutanen Annabi Musa suka yi ta shan wahala ko, amma suka riƙe Allah. Ana ce musu ku dai ku bi Allah, innal arda lillahi yarithuha man yasha ko. Ƙasan nan da kuke gani fa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so. To ya gadar ɗin, Allah ya ba mu labari kam taraku min jannatin wa na'im. Allah ce da yawa sun bar gonaki, waje na ni'ima da jin daɗi, suwa su Fir'auna, wa zuru'in wa maqamin kare, da shuke-shuke da gurabe na jin daɗi, yace duk sun bari. Daga ƙarshe ce kazalika wa aurathnaha qauman akhari, haka muka gadar da abun ga wasu mutane na daban waɗanda suka yi mana biyayya, waɗanda muka ba duniyar ba su bi mu ba. Allah ya ce sun tara, sun naɗa, sun naɗa, sun naɗa, sai muka karɓe lokaci ɗaya, muka damƙa ma waɗanda suke mana biyayya. A yau idan muka bi Allah zai karɓi wannan duniya ya damƙa ta a hannunmu, sannan a lahira kuma ya ba mu manya-manyan gidaje a aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Za mu tashi gaba ta shida, istihanatuhum bi zakharufi duniya wa zinataha aljawfa. Yadda sahabbai suka ƙasƙantar da ƙyale-ƙyalen duniya da kwalliyarta wanda yake aljaufa, mai ruɗi, mai ruɗani, abinda ba komai ba. Idan duniya tana tashe sai ka ga kamar duka kenan. Idan mutum ne duniya take tashi a kansa, kwatsam sai ka ji ya mutu. Kullum ina ba mutane wannan misali saboda mu muna nan Abuja kenan ko? Duk wanda ka sani wane ne ya isa a nan ƙasar Najeriya, sai Allah ya karɓi ransa yana Abuja, ina ake kai shi galiban? Gudu. Haka ne?
Idan aka kai shi kaɗan ba da ɗan lokaci ka koma, za ka ga ciyawa kan kabarinsa. Wanda da zai ga ciyawa a ƙofar gidansa zai kama gadina gadina ya ta kiransa kamar yana kiran karansa, ko ba haka ba? Yau an waye gari shine ciyawa a kansa. Matarsa wani ya aure ta, yana can yana jin daɗinsa. Gidan wasu sun gaji, motocin mukaminsa an naɗa wani. Kai akwai mukaman da ba a kwana ba a naɗa wani ba, ko ba haka ba? Ba a kwana. To su sahabbai da suka fahimci haka, duniya aljaufa rudi ce, mai rudani ce, sai suka wulaƙanta ta, suka maida ta ba komi ba. Kuma sun haɗu da malami babba, Annabi Muhammad. Wato da ya musu wani misali na duniya, suna tafiya wata rana aka ga mushen ɗan tayin me yake bunsuru za mu ce ɗan akuya ko tunkiya mushe. Ya ce cikin kuwa zai sai wannan dirhami 2? Sha Rasulallah, wannan kuma dirhami 2? Wa zai saya da dirhami 1? Babu. Ko kyauta aka ba da ba za a karɓa ba. Ya ce to wannan duniyar da kuke gani ba ta kai wannan daraja ba, ba uba ne mai daraja. Shi ne saƙon ai. In dai wannan abin yana da daraja a wajenku, to tana da daraja a wurin Allah. Yadda wannan abin bai da daraja a wurinku ba ku so, haka duniya ba ta da wani kima a wurin Allah. Ya jama'a, kullum abin da ake gaya mana, mutum ya tsaya ya nemi lahira gwargwadon abin da zai iya da ayyukan lahira. Wannan kuma bai hana ka yi ayyukanka na duniya gwargwado domin ka rayu da mutunci. Ana ganewa? Don ka rayu da karama. Idan Allah ya kawo ka zamanin waɗanda suke ba sa mutunta mutane sai sun gansu da wani haske, bai hana kai ma ka kare kanka da wannan. Ana ganewa ai? Da haka suke. Sahabbai sun mai da duniyan nan ba komi ba. Wa kad bayyana Allahu azza wa jalla, haka ne? Hakika Allah ya yi bayani annal kuffara, cewa lalle arna kafirai, humul ladhina yaktaruna bi zinati dunya ko wa zukhrufiha. Kafirai kenan ba musulmai ba ko? Kafirai suke ruduwa da duniya. Yanzu ka dubi Kirista. Akwai kiristocin da ina tattauna da su akan Bible. Idan ina kawo musu aya a Bible sai in gane ba su ma san shi ba. Wani ma bai taba karanta Bible din ba kwata-kwata, bai taba karanta Bible ba kwata-kwata. Da ba kuna ganewa? Yanzu misali yadda musulmi ke kai 'ya'yansu islamiyya, Kirista na kai 'ya'yansu haka, amma da wuya ka samu wanda ɗansa baya zuwa boko. Ya suka ɗauki bokon nan? Shine Allahn bauta. Kirista ko ka ce arna gaba ɗaya sun fi bautar makarantar boko fiye da wa? Fiye da addini. Yadda suke zuwa suke zuba kuɗinsu a boko, to ko ina ba su zuba kuɗinsu haka. To mu ma shine ake jan hankalinmu, ba a ce kar ka yi ba, amma kar ka ɗauki abun huwar razzaku. Kuna gane mushkilan? Ɗaukar wannan karatun shine ar-razzaku, in ba shi ba ba za a yi arziki ba. Wannan shirka ne da Allah. Ko da shi ko ba shi za a yi arziki, amma dai yana daga cikin al'akhdhu bil asbabi. Jama'a muna fahimta? To su arna wanda ba musulmi ba, wannan ɗabi'a su ce, bai kamata mu mu narke mu zama irinsu ba. To kaji kafirai suke ruɗuwa da duniya. Allah ta'ala yake cewa su gina lillazina kafarul hayatud duniya, an ƙawata ma, sai aka kawo shi mabniyun alama ko malam yusammi fa'ilahu, ko wanda yayi aiki din. Wato ba a cewa Allah mabniyun bin alal majhul, yawa wato ta'adduban ma Allah, ko saboda ladabi ga Allah. An ƙawata wa kafirai duniya, an sa musu son duniya. Son duniya ɗabi'a ce ta kafirai wanda yau mun narke mun ɗabi'antu da ita ƙwarai kuwa. Allah ta'ala ya ce an ƙawata ma kafirai son duniya, duk yadda za a yi arne ya ji daɗi to haka yake so. Da za ka samu matalaucin arne sai ka ga jin daɗi yake so. Matalaucin arne fa, amma so yake ɗan ɗaki tsurut, Kaga mutum na zaune a area da gwamnati ba ta yarda da ita ba, inda za a yi rusawa, amma ya zo ita kera gida ko ita kera gida, yana kyale-kyale, ya sa wannan, ya sa wannan, ya sa wannan. Kaga dai so yake ya nuna yana cikin jin daɗi, rayuwa ta jin daɗi sai ya shirya ta a cikin ƙauye. Saboda shi arne an ƙawata san duniya. Zuyina lillazina kafarul hayatud duniya. Sai Allah ya ce ga wani kakaɗan daga cikin halinsu, wa yaskharuna min allazina amanu. Babu ranar da ba su yi wa masu imani izgili. Kullum mu abin izgili ne a wurinsu. Yanayin sa suturarka abin izgili ne, yanayin abincinka abin izgili ne, addininka abin izgili ne, komi izgili. Amma dai mahallu shahid, an ƙawata musu son duniya. Suwa aka ƙawata wa son duniya? Kafirai. To kenan in muna so mu raba kanmu da su, ya za mu yi? Mu yi nesa da me? Mu yi nesa da duniya. A wata aya Allah ta'ala yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ko da mutane za su kasance al'umma guda, su zama kan abu guda, laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda. Da mun sanya waɗanda suka yi wa Allah tawaye, a ce mutane duk su kafirci, sai a sanya ma waɗanda suka yi wa Allah karan tsaye suka kafirce masa, sai a mai da rufin gidansu ya zama na azurfa. An gane me ake cewa? Eh, zinc. Shi ba dai turancin ne. Kwano ba kwano, jinka. Ka ji Hausa, jinka. Za a sanya jinkar gidan ta zama ta me? Ta wasu fa nan na ji ba su ma san jinkan ba, a musamman dai haifaffen Abuja kan. Eh, sai kai arewa sai a ce Alhaji wane mai jinka, ko ba ka ake cewa ba? To jinka din eh shine rufi ko? To da mutane za a yi wa Allah tawaye, waɗanda suka yi wa Allah tawayen nan, Allah zai sanya ainihin gidajensu su zamo min fidda, na wato azurfa, wa ma'arija, da ainihin tsani, alaiha ya zaharuna. A sanya musu tsani wanda shi za su hau a matsayin matakala, tsanin azurfa, mutum ya taka azurfa ya shiga gidansa. Ana ganewa? Yanzu nan misali a ce saman masallacin nan azurfa ne, rigima za a kama yi a kansa, ya zama mai dukiya. Wani wuri na nawa ya bulla can wajen mu, wai ana samun zinari. Eh, can wajen mu ko? Malam, sai ka je ka gani. Malam, mutane suna bautawa kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. A kira mutane a ce an buɗe islamiyya manya kyauta, islamiyyar dare kyauta, su ki zuwa. Amma mala a ce maka wajen kwakwalar zinari da ba tabbas za ka samu ko ba za ka samu ba, sai mutum ibar gidansa ƙarfe 3n dare, asuba te musu a gurin, su kama kwakwala, salloli 5 ba a yi cikin jam'i ba, a gama kwakwale kwakwalen kuma bai samu ba. Eh, ana nan ana kwakwala zinarin can wajenmu. Ni na gaya musu, na ce wannan zinarin da ko ga an samu nan ba alheri ba ne. Ina gaya mu wanda ce dan yana iya zama mana fitina irin na Zamfara, a kashe wanda bai je bai gani ba saboda kwakwalar zinari. Ka san mu ba a iya cin kwan makauniya ba a nan a wannan ƙasar ba. In an samu arziki, madadin hukuma ta shiga ciki ta sa ido a yi abin da ya kamata, a'a, sai a bar mutane a ta kashe-kashe, a ta tsafi. Wai an kwakwalo zinari, a shiga ramin zinari da mace, a je a lalata, ko kuma a je a nemo mutum mai siffa kaza, a zo a yi luwaɗi. Duk wannan ba shi ke janyo mana fitina ba. To waɗanda ma suka yi wa Allah tawaye, don Allah ya gwada musu bayan sun wa Allah tawaye cewa duniya ba ta da daraja da kima a wurin Allah, sai Allah ya maida musu rufin gidansu ya koma azurfa. Allah ya ce da mun musu haka su gama jin daɗin, za su zo same mu. Eh, a yi musu matakala na zinari, a yi musu haka su gama jin daɗin, za su zo su iske mu. Wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un. A sa wa gidajen ƙofofi na zinari, gadaje na zinari wanda akai suke kwanciya. Yanzu ka gaya man mai kuɗi ɗaya mai kwanciya a gadon zinari, zallan ɗanyen zinari yana bacci a kai.
Ya ce ba kuɗin ba ne, lebura ne. Allah ya ce damu musu haka, ƙofar zinari, matakalar zinari, gadon zinari, duk abin da za su yi amfani da shi, rufin gidan ma na zinari. Allah ya ce damu musu haka, akwai wannan arzikin, Allah ya wuce haka, da an yi musu haka. Alaiha yattaki'un. Sai Allah ya ce wa zukhrufa, kai da kayan karas iri iri. Sai Allah ya dunkule su anan, kayan me? Kayan karas. Ya ce wa in kullu zalika, sai dai duk wannan abin gaba ɗaya, gadon zinari, matakalar zinari, ƙofar zinari, rufin zinari, lamma mata'ul hayatid duniya, bai wuce ɗan daɗin duniya na lokaci ba, ɗan wani daɗi ne na ɗan wani lokaci. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, lahira a wajen Ubangijinka ya tanade ta ne gawa ga masu jin tsoronsa. Jama'a muna gane wannan? Kaga sai yanzu aka yi magana masu imani, lil muttaqin. Gidan lahira to Ubangijinka ya tanade shi ne musamman ga waɗanda suke da takawa, waɗanda suke ainihin da jin tsoron Allah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kanat duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, duniyan nan da ta kai fuffuken sauro ko fuffuken kuda sauro ko masa kalkafira min shurbata ma'id, da Allah ba zai ba wanda ya kafirce masa kotar ruwa ɗaya ba. Da wannan zinarin da kake gani da teku da duk abin da ka gani a wurin Allah ba komi ba ne. Malam, hadisi ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa Allah ya tanadi rahama guda 100 wanda zai ji kan bayi da ita, sai ya sako rahama ɗaya nan duniya tak. Duk tausayina da kake ji yau, da za mu ga wani ya faɗi ya ji ciwo, jini ya fito, sai mu tausaya mai, duk cikin wannan ɗayan ne. Tausayin uwa ga ɗanta in zai ƙone ta shiga, duk cikin ɗayan nan. A zo dabba, kun sha gani abin nan a talabishin, zaki ya zo zai kama dabba, ya uwa ta shiga a kama ta a madadi, duk fa cikin wannan tausayin ne guda. Duk wannan ya duru fi rahmatin wahida. Ana ganewa? 99 suna wurin Allah yana jira ya ji tausayin mu da shi. Ya tanadi wannan don mu, don ya tausaya mana. Rahama 99 ba a taɓa su ba. To haka kuma narko yake. Wutan ma da ya tanada to ɗaya ce cikin nawa? 70. Don haka mutum ita ka tsantsan. Duniyan nan da ta kai darajar fuffuken sauro, kafiri da bai samu ruwa ya sha ba. Amma ga yana yana fantamawa. Wata ƙasan ma a ce kafiri ne shugaba, wanda yake yanzu ma akwai alamun suna shirin kakaba mana kahirin. Kasan 'yan siyasa ba su da kunya. Ato illa man rahimahumullahu, wanda Allah ya ji kansu, ba kunya ne da su ba. Jiya sun ce mana ai a mu ne abokan addinin ku, suna iya ɗauko annabi su ce to ai lalura ce, abun karɓa karɓa ne. In kuma sun tashi kwacewa su dawo gurin mu su ce wa'ancan ba su addinin mu, wallahi malam kada mu yadda abin nan fa dole ya dawo hannun musulmi, ya kuka gani malam ku yi wa'azi. Allahu akbar. Ko ba ka bane? Ko duk abin da muke yi a duniya to babu yadda za a yi mu fifita kafiri akan musulmi. Ko me ake yi, musulmi na gaba da kafiri, saboda wannan kalma da ya yarda da Allah. Dan duk wanda bai wa kansa adalci ya ba Allah haƙƙinsa ba, to ni ba ni yadda da shi cewa zai iya ban haƙƙina. Illa dai wani dalili yakan sa wani kafirin ya fi musulmi kirki wajen mu'amala. Kaga dai nan ba haka aka so ba, sai dai haka aka samu, amma ba hakan aka so ba. Fa'alima sahabatu radiyallahu anhum haqaratar duniya. To daga wannan karatu da wancan ayoyi da wannan hadisi, nan ne sahabbai suka gano wulakancin duniya da ƙasƙancinta. Ko? Sannan me wazifa zakarufuha, zif abin da ke jabu. Ana ganewa? Yawa jabun abin nan kyale-kyalen duniya jabu ne. Wani abin za ka ga ana ma kyale-kyale da shi, ka gan shi mai kyau, sai ka siya ka zo gida sai gana ashe menene? Jabu ne. Mai sunan shi ma? Fake. Ka joni abu fake sunan shi wanda bai da kyau. Eh, Na wani yare na ku wai substandard kuke cewa, akwai wani yare da kuke yawa, to da kuke cewa mara kyau ne. Sahabbai Allah ya ba su basira, Allah ya yi musu misali, annabi ya yi musu misali, sai suka gano duniya ba ta da wani daraja. Fastahanu biha, suka ainihin kankanta ta. Haka ne ko? Ina ne? Falam tubhirhum al-adwa, hasken duniya bata burge, wato bai burge su ba, kyale-kyalen duniya bai burge su ba. Walam tashgalhum ash-shahawatu, sha'awa bata shagaltar da su ba. Kaga a nan magana zaka fahimci ba wai mutum bai sha'awa ba ne, sha'awa tana nan, kuma mutum yana sha'awa, sha'awan mace, sha'awan gida, sha'awan abin hawa, sha'awan tufafi, amma kada wannan abin ya shagaltar da kai daga abin da ya kawo ka. Ana ganewa? Yawwa, ka san wasu nan sai su kasa ganewa. Ca to ai dole sai ka koma wani gakanin an ganka za a kau da kai. Kaga wannan rashin fahimtar nasi ne. Ana fahimta jama'a? Ash-shahawat na duniya bata shagaltar da su ba, wato ya zama shine gaban su. Arsala Sa'ad ko qabala al-Qadisiyya Rubi'iyu ibnu Amir, haka ne? Kai, haka ne? Yawwa, dan ila Rustum, haka ne ko? Shi Sa'ad ya aika wannan Rubu'iyu ɗan Amir a matsayin ɗan aike zuwa Rustum kenan. Haka magana take ko? Ƙa'idar jiyushul alfaransiya, wanda shine jagoran rundunar wato Farisawa, wa amiruhum, kuma shine dai shugabansu. Fadakala alaihi, sai ya shiga majalisa. Shi Sa'ad shine overall commander kuke cewa, ya kuke faɗa? Kwamandan kwamandoji, kwamandan kwamandoji da yaran naku. Eh? To kaji wani turanci, wai commander in chief. Eh, wani turanci ne. Ai shi wannan yare sai kayo nan sai ka ga an yi ci, ashe ba nan ba ne. Ai larabcin nan da muke ki jama'a shine sak. Eh? Eh, shi larabci anta anta ne, anti anti ne, antuma antuma ne, antum antum ne, antunna antunna ne, komi kai waye. Eh, amma wannan nuna mutum guda ce you, su biyu ma a ce you, can ma mata a ce you, can ta a ce you, kaga you you din yayi yawa. Amma kuma an riga an mai da shi yaren samun kuɗi. Da za a mai da larabci yaren samun kuɗi na shekara 2, malam sai ka nemi wanda bai jin larabci ka rasa, saboda kuɗin muke bi. Allah gyara zukatanmu. A ce to yanzu wanda ya larabci za a bashi kaza, malam in kana rijista sai ka rufe. Ina gaya maka wannan, in kana rijista masu koyi larabci rufewa za ka yi. Ce ana kwakwalar zinari, mutane sun ƙi zuwa islamiyya amma sun tafi kwakwalar zinari, zinarin da ba tabbas. Eh? Shi malam ko da kai wani ya gwada mana zinarin na akwalba, wani ya zo da shi nan, ni da yake da ban da lafiyar idanu, haka yake cewa gashi a ciki kwalba ce haka kamar kan kumba ce, gashi a ciki yana ta juyawa. Ni da kwalban nake gani wai akwai zinarin a ciki, wai yana nan ciki, shi ne gari gari nan da kake gani, shi ma na an kwakwala ne ya siya. Ai ana fitar da kaya, wai sunan shi kaya. Eh? Ah, ni dai ban ga zinarin ba, amma ga kwalban na gani ana ta dan abin da dan wasu abubuwa ciki can yan ƙanana ƙanana kaman ba su kai ya gero ba kai, in dai ƙanana ƙanana kamar irin fatsatsin rana ɗin nan. Shi ne yanzu saboda wannan kwakwalar wannan mutum ya ki zuwa sallah, salloli 5 ya rasa su a jam'i, ai ko ya kwakwalo zinari. To yanzu dai babban kwamanda a babban yaƙi, yaƙin Qadisiyya, ya aika wani sahabi da ake kiransa Amir Rubi'iyu ibnu Amir ko a matsayin ɗan aike. To yanzu gashi ya shigo fada. Wa kada zayyanu majlisahu bin namariki. Wannan majalisa an mata kwalliya da filon lake cako filo jam'in sato Filo da yawa, fululluka yake ba fulalla ba, fululluka. Eh, ka san irin fulan nan da za a dan zauna a jingina, mutum akwai son jin daɗi, wai yana zaune shi ma yana so ya jingina, shi ma a ji kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma shaidan sai ya riƙa sa mutum har ya kai abinci ma zai riƙa so ya riƙa ci ana kwanci. Wazzarabi da katifu, ko haka ne? Eh, wazzarabi alharir, da katifu wanda aka yi su da alhariri. Sai mai nan nawa ya dan goge nan? Eh, ban ji ba. Wa azharul ko alyawaqiti, da ainihin yaqutu. Eh, ban ji ku ba. Eh, shi din ne dai, shi ne. Eh, wato yaqutu, kada ku ce na san, ban san shi ba. Yawwa, yaqutu iyakaci na shi da shi karatu, da yaqutu da lu'ulu'u asamina mai tsada, al'azima, ai na ga mun gane kayan dai karas. Wa alaihi tajahu, yana sanye da hularsa, crown ɗinsa. Wa gaira zalika min al'amti'ati thamina, da dai abubuwa da yawa na kayan jin daɗi masu tsada, su yaƙutu, lu'ulu'u, duk muna jin su ko? Lu'ulu'un nan sun ce shine diamond. To sun ce ne fa shine din koko dai sun ce ne? E a'a, ai ka san akwai abin da ba za ka yi saurin karawa ba. Hatta wannan hariri din, ni dai so ɗaya na gan shi, shi ma an ce gashi, ban ga wani bambanci ba ko wani abu na iya ganewa. An dai nuna mana ce wannan shine alhariri, shi ma a Saudiya ne inda suke yin rigar ɗakin Ka'aba. An fahimta? Yawwa, ka san akwai abin da baka gani ba, ba za ka karar ba. To amma sauran abubuwan nan kamar wancan ya kutu, kai ka san ya kutu malam? Eh, to ai akwai wanda ya san ya kutu a nan? A in ka sani sai ka taimaka mana. Haba jama'a, to ko malam da yake kai ka zaga sosai duniya, eh, wancan ɗaya muke. Waye ya san ya kutu ya taimaka mana? Eh, to shi kenan. Yawa, da Allah abinci ko bana me shi. To yanzu dai ka ɗauka kana cikin fada, an yi abin da decoration kuke cewa ko an yi wa fada kwalliya irin na masoyan duniya, kwalliya irin ta 'yan duniya, ga katifu na laushi, ga kujeru, komi kake gani ya kutu ne kawai da lu'ulu'u masu tsada, ya caka hula. Wa gaira zalika min al-amtiati thamina. Wa qad jalasa ala saririn min zahab, kujerar da ya zauna zinari ne zalla, zaune yake kan kuɗi. Kai da kake kwakwale kwakwale, ka je inda zinari yake, ko ba haka ba? In kwakwala za kai ka je kai. Yana zaune a kujera ta zinari. Wada kalar rubi'iyu bi thiyabin safiqa, sai ga rubi'iyu ya shigo da ainihin tufafi safiqa mai shara-shara, rigar da ba kowa ba ce, ana ganewa riga shara-shara, irin riga dai wadda ke gwada maka cewa dai wannan ga halin da ake ciki. Wa tursin wa farasin kasira, yana riƙe da abin nan ɗinsa, abin kariya dai, garkuwa, da ɗan abin nan ɗinsa ɗan gajere, dokinsa ɗan gajere. In ka ji an ce doki gajere, ka san talauci ne. Kamar yanzu a ce ma mutum ya zo da tsohuwar mota sai an tura a ƙwarai. Walam yazal rakibaha hatta dasa biha ala tarafil bisat. Da ya zo da dokin nan nashi, madadin ya sauka yadda ake wa sarakuna can waje ya fakin, kawai sai ya shige cikin fada da doki. Kai bai tsaya ko ina ba sai da ya taka shimfiɗar sarki. Da ɗaya daga cikin mabiyansa ya yi haka, da kwanansa ya ƙare. Ba ana ganin dukiya aka zuba ba, shi abin da ya ɗauka kamar yana taka kashi, bai da daraja a gurinsa. Ba inda ya zarce sai kan shimfiɗa, ya taka shimfiɗa shi. Sun nazala wa rabataha, ya sauka ya ɗaura wannan doki a wurin. Kaga inda dokin zai ci gaba da kashi a wurin. Bi ba da tilkal wisada, Da ya tashi ɗaura dokin, sai da dubi ɗaya daga cikin manya-manyan filluka a wurin, sai ya ɗaura igiyar dokin a wurin ya aje shi. Fillar doki. Abin da kake gani kuɗi, wani bai gan shi kamar ganye yake kallonsa, ko ba ruwan shi. Kawai sai ya ɗaura doki. Wa aqbala alaihi, wa aqbala wa alaihi silahuhu, haka ya kamata, wa dir'u, yana sanye da tufafin da yana rataye da makaminsa da sulkensa, haka ne ko? Eh, wa bida'atahu ala ra'sihi, da hularsa, hular kwanon nan, san hular kwano ya ta yaƙi, tana sanye a kansa. Shi wancan abin nan ne taji ne, kambi ne na abin nan, crown ne na mulki, ana ganewa? Shi ko wannan tashi yar abin nan bida ce ta yawa, hular soja, hular kwano muke jago, hular kwano ya kukul. To akwai irin ta musulmi, hular kwano ta musulmi wanda suke fita da ita yaƙi, tana nan sanye kansa, yana tafiya shi kawai. Faƙalu lau, suka ce za a sila haka, kai malam, a ja makaminka, ba a zuwa kusa da yallaɓai da makami. Faƙale ce inni lam atikum wa inna ma ji'tukum hina da autumuni. Ina so mu gane maganar nan. Inni lam atikum, ba zuwa wajen ku na yi ba, a'a, ba ni na zo ba, ku kuka gayyato ni. Kun aiko ɗan saƙo ne zuwa ga shugabana a zo a yi sulhu mu da ku, sai shugabana aiko, kun ga ku kuka nema. Don Allah wannan mutunci ko ba mutunci ba? Eh, magana fa sai ka isa ka faɗa. Malam, ka karɓi na ce fa ne kuma ka faɗi gaskiya. Ha, malam, bai yiwa. Eh, in dai ka karɓa, na Bahaushe ya ce idan baki ya ci. To, karatun kowa ya gane shi. Ya ce a'a, bari in maimaita don jumla ta mun daɗi. Inni lam atikum, ba kawo kaina na yi ba, wa inna ma ji'tukum, na zo muku ne hina da autumuni, da kuka gayyato ni. Gayyata ce na amsa. Eh, na amsa gayyata. Hai malam, ko buki ka je ba a gayyace ka ba, baka cika mutunci ba. Fa in taraktumuni hakaza, idan kun banni in je da makamina, wa illa raja'tu, in ba ku yadda ban koma. Ku zaɓa. Ku kuke so a yi zama. Idan za ku bi ni a yadda nake so, in tsaya a yi zama, in ba ku yadda ban wuce a fasa zaman. Eh? Malam, da kun ja mutuncin ku za ku yi mutunci. Eh, da ka saurara yau, da ka ji wata magana tana tashi daga can wata kusurwa kudu maso gabas. Tuni hankalin lauyoyinsu ya tashi, an kai su kotu an ce a raba ƙasa. Haba malam, wargi ba wuri ya samu ba, mutum irena ka kawai. Eh, ai gara kuɗan far kuɗan yahar sai a daidaita. In ba haka ba ina zai yiwu? In za a zauna, a zauna lafiya da mutunci, in ba haka ba a watsi mana, kowa i kama gabansa. Malam, da a ce kana wulaƙanta ni, idan iya unguwan nan ne ƙasar mu, gara in zauna ƙasar mu, in zauna da mutunci. Amma ni ba zan karɓi wulakanci ba, saboda Allah bai halice ni a wulakanci ba. Haka kawai mutane su ta wulaƙanta mu. Yau akwai abin da za ka tashi nema a garin nan, idan ba gurinsu ba, ba za ka same shi ba. Musamman inyamurai, su kadai ke da shi, sun riƙe wannan kasuwancin, an haƙura an ƙyale musu. Ka zo shagon su kai siyayya, ka kawo musu kuɗi, su sai da yadda suka ga dama, su haɗa kai su ce kaza za su siyar, kuma haka za su siyar. Mutane suna yin arziki da mu, suna cin mutuncin mu, sun zauna wuraren mu ko ina. Shi yasa da aka yi fira da masana, sai aka yi sa'a wannan masanin ma ba ma ɓangaren mu ba ne yake, daga wani ɓangare ya fito can, yake cewa inyamurai da suke arewa sun kai kusan miliyan 20 ko fiye ma da haka. A lokacin da kwata-kwata 'yan arewa ba miliyan 1 a yankin inyamurai, ko miliyan 1 ba su kai ba. Ya ma za su kai ta ina ma? A ina suke? Haka kuma wancan yankin su ma Yarbawa ba su a can.
Kuna gane misalin? Ba su a wancan yankin. Sannan kuma Inyamuran da ke yankin Yarbawa nan ma sun kai miliyan 20 ɗin ko kusa da haka. Yanzu wane ne watsatse? Waye watsu? Ya watsi. Bai yiwuwa ka zo kana zagin mutane, kana cin mutuncinsu. Ba zai yiwu ba haka. Kullum abin da muke gaya wa gwamnati, ba a zaman lafiya da cin mutuncin wani. Bai yiwuwa. To idan fa aka ce yau an ci mutuncin mutum, gobe an ci mutuncin shi, gwamnati bata ɗau wani matakin da ya dace ba, to ina mai tabbatar ma ɗayan ma zai rama wata rana, ko za a samu matsala inda ba a so a je, malam, za a je wajen. Don haka sai an gyara. Wannan sahabi, ni ko nan na rufe littafin nan, ina ganin wannan kaɗai ya isa mutum ya je tunani. Eh, ni ba gayyato ɗi ba ne, gayyato ni kuka yi cewa in zo mu zauna. Idan kun yadda a yadda kuka ganni a yi zama, in ba ku yadda ba in koma. Faƙalar Rustum, sai babban ya ce, izanu lahu, ku ba shi izini, mu muke da buƙata, ku ba shi izini. Eh, wa'innan mutanen lokacin da suka zo sulhu, bai kamata a yi saurin sulhu da su ba. Lokacin da aka ƙi kai musu wake da abinci, in suka je wajen wannan ya ce, a'a, magana ba ta hannuna, ku je wajen wani. Eh, abin ya tafi a haka, a samu wata 6. Ina gaya maka wannan, ana yin abu ne da gaske kafin ya tasiri. A nuna maka sa ce an siya miliyan 1.5 ba a siyar ba, sa kwara ɗaya ba wani son kirki ba. To amma ina, mun riga mu mai da kanmu makaskanta, sun rena mu, mu muka mai da kanmu makaskanta, kuma ba abin da ya jawo mana sai rena jagoranci. Eh, babu wani mutum da ya isa da mu, babu shi guda ɗaya wanda ya isa da mu. Hatta da tijan arewan nan, to dai mun rena su. Eh, a lokacin da suke ta fafutuka a samu wannan gwamnati, duk muna madalla da su. Da aka zo ana kurakurai, suka ce ana kurakurai, sai aka ce adawa suke da shugabancin, suna adawa. Wani irin tunani ne wannan? Kenan in sun gaba daidai ba su bari, kuma inda za su gaba daidai ba su bari, me za a koma ana faɗi? Sake buɗe baki za a ce sun gaba daidai ba kuma sun bari. Wasu irin mutane ne mu? Wasu irin al'umma ne mu? Kuma yadda suka faɗa ɗin ba daidai ake ba, ka nuna inda ake daidan. In daidai dan ake, sai dai in baka san daidai ba. Barnar da aka, ka duba lokacin Obasanjo, ya kirkiro mana mura tsuntsaye, kai ba yadda bai karya mu ba, karya mu yayi. Amma namu a ba su dama shekara ɗaya bayan ɗaya, su shekara 5, 6, ka laliba ka gaba abin da suka aiwatar. Manyan abin da ya damu, ka ce ka ɗauki abin da ya dame mu, bari mana mai baro-baro, maganan janyo ruwan nan da ake mana gori akan ruwa, ko ba haka ba? Maganan janyo ruwa, don Allah ba mu samu daman da za mu janyo ruwan nan ba? Eh, sai dai ka ce Allah ya ji kan wancan da ya mutu, mai so ya janyo ruwan, mai yi da gaske, mai zuciya, mai son gidansu, dan arziki, Allah ya gafarta masa. Ko ku gane ba? Da aka zo aka ce ai wutar lantarki, wanda aka ba aikin wutar lantarkin shi zai ya gina wani gida ba gidansu? Bai yi ba. Sai aka ɗauko ɗan gidan aka ba shi ma bai ba. Ku kuna gane? Ba wutar lantarkin, ƙarshe kuɗin ma babu. To wai a bar mu ma mu zauna lafiya, sai aka sake mana yunwa. Wannan ba abin dariya ba ne. Aka sake wa al'umma yunwa. Shi ana wayyo yunwa, wayyo yunwa, sai ga rashin tsaro. Ko ina rashin tsaro, ko ina. In dai kana bibiya kullum sai ka ji an tada ƙauye, musamman Sokoto. A yanzu Sokoto aka tasa gaba. An tada ƙauye yau, gobe an tada ƙauye, jibi an tada ƙauye. Anya aka ci gaba ba za mu ƙare ba. Haka ba ake yanzu. Sai dai a ce wai an yi tir da wannan aikin. Wa ya sa ka tir? An ce maka ana tir ne? Saboda Allah jama'a.
Shin mu ne farin kaya za mu je mu yi yaƙin? Eh? Tambaya ce. Idan mu za mu shirya mu tafi wallahi. Wallahi jama'a, in aka taru aka yi kukan kura a kewaye dajin gaba ɗaya a shige shi, wallahi za a iya. Rana ɗaya wanda Allah ya sa zai dawo ya dawo ya zauna lafiya, ya rayu cikin aminci. Sanarwa kawai za mu ce duk wanda suke Nijar su danno kawai, wanda suke nan su danno a haɗu a tsakiya. Ka gani? Kai wani ma dajin ba zai samu inda zai sa kafa ba. Amma wannan wulakanci har ina? Kuma ana kallo, ana kallo. To wannan yanayi za su ce mun ba ku dama har shekara nawa? Shekara 8. Wallahi malam, ba za su yi shekara 8 ba sai sun wa kansu wani abu na a zo a gani. A wayi gari wai za a wadatar da wasu jihohi da wutar lantarki, sai a fara da Legas. A ƙwarai yana da gaskiya, ya fara da su, kuma da su ya fara. Ina gaya maka lokacin wancan fa ya fara da su, ya gina, ya ba su wuta wadatatta, kamfanin suka tashi. Mu kuma namu suka mutu. Yanzu bature ko mai sa hannun jari ya zo, ga inda wuta take, ga inda ba wuta, kai don Allah ina zaka? Akwai mai hankalin da zai je inda ba wutar lantarki ya kafa kamfani ya dogar da diesel? A ce duk abin da aka ba ku, ku ba ku san zafin al'ummar ku ba. Kuma wai a haka ku zo ku ɗauko mutanen nan yadda ka san mu wasu awakin ku ne da kuke kiwo, duk wanda kuka ɗauko shi za mu yi. Al'amura da kuke gani wallahi suna iya fin ƙarfin mu a ƙasar nan. Allah ya gyara zukatanmu. Tsakani ga Allah jama'a, akwai matsala a ƙasa. Akwai wannan kashe-kashen da kuke gani, to kullum ƙaruwa yake yi. Sai dai idan ba ka wannan yankuna to baka san abin da ake ba. Amma jama'a suna ji a jikinsu a waɗannan yankuna. Allah ya zaunar da mu lafiya. To mu koma kan wannan. Yanzu an ba shi izini ya shigo fada. Akan me? Akan sharaɗinsa. Shine karatun da nake yi. Akan yadda ya ga dama, ba a isa a tilasta mashi ba. Eh, to kaji fa aqbala, kai ga ma sauran aiki a shi. Fa aqbala ya tawakkau ala rumhihi, haka ya taho yana ainihin menene ake cewa, yana dogara ya mashinsa. Wannan shimfiɗa mai tsada, idan ya ɗaga mashi sai ya sauke a kai kamar yana dogara sanda, sai ya keta shi. Wannan barna ce ko ba barna ba? Gyara ne. Eh, fauƙan namarik, akan wannan ainihin wato filillika, wannan filillika na alfarma duk sai da ya yaga su. Fakaraka mata mafi yawa ya lalata su. Yanzu don Allah me yayi? Da'awa ce. Wannan duniyar banza ce, sai ke ce wannan duniyar banza ce, duniya ba ta da daraja. Ya kekketa ya lalata musu wannan duniyar. Faqala lahu, aka ce ma ja'a bikum, ba mu labari me ya kawo ku nan? Faqala, ya ce Allahu ibta'athana, mu Allah ne ya aiko mu, yan aiken Allah ne. Linukhrija man sha'a min ibadatil ibad ila ibadatillah, mu fitar da wanda Allah ya so daga bautar mutane, daga bautar bayi zuwa ga bautar ubangijin bayi. Bautar da mutane mugun abu ne ko ta wace hanya. Ana ganewa? Za mu fitar da mutane daga bautar bayi zuwa ga bautar ubangijin bayi. Wa min diƙin duniya ila si'atiha, mu fidda su daga kuncin duniya da bautatawa duniya zuwa ga yalwata. Wa min jawril adiyan, mu fidda su daga zaluncin addinai. Addini izo da zalunci, ba ka gane haka sai ka karanta gado a Bible, sai ka san mugunta ce wannan kawai karara kawai. Wa min jawril adiyan, daga zaluncin addinai, ila adilil islam, zuwa ga adalcin musulunci. To zan iya yin gaba kuma zan iya tsayawa. A kuɗin da za a yi ya kamata ka yi karatun saboda uzuri, don kusan yau ne dan fara fita kwana biyu, yanayin mun je da yanayin yake.
Insha Allah za mu tsaya a nan. Satin gaba dai in akwai kwari sosai za a iya ci gaba fiye da haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.